Da malamai suna cewa aka ce nifas aka sa masa kasara yana nufin cutar asma, in aka sa masa nufas aka sa masa rufu'a to ana nufin biki kenan. To ya ce yayin haihuwa, wa huwa al-maqamu salisu, shine maqami ko mataki na uku fi kaifiyati salati rahimihi li waladihi, a wajen kaifiyar yanda zai sada zumuncinsa da ɗansa. Bayan bagi ya ce ya kamata li waliyil mauludi, ga waliyin abin haihuwa. Abin da yasa a nan ya ce waliyin abin haihuwa bai ce mahaifi kawai ba, saboda ana samun fuska biyu wajen haihuwa, ko ya zama na mahaifin yana da rai ko ya zama ya mutu, sai ƴan uwansa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala Qur'ani ke cewa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, wanda aka yi wa haihuwa ciyarwa da tafatarwa na mai haihuwan nan yana wuyansa. To in ba shi da rai fa sai Allah ce wa alal warisi mislu zalika. To shi yasa nan yake cewa li waliyil mauludi, a waliyin abun haihuwa mahaifinsa ne ko kakansa ne wanda ya fi mahaifinsa, ko wan mahaifinsa ko kanin mahaifinsa ko kuma wani aminin mahaifinsa ya yi wasisi lokacin rasuwarsa, ko da na mutu wane kaza ya jibinci lamarin abin da aka haifa. Yace to abin da ya kamata gare shi an yura iya imtisalar sunnati, shi ya kiyaye kwatanta sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi haqqihi, a cikin haƙƙin ɗan da aka haifa, hina izin yayin nan, wato lokacin haihuwar, lita'uda barakatuha alal mauludi, domin albarkar kiyaye sunna ta komo kan ɗan. Ko da kusan shi mutum akwai ranaku guda uku a gurinsa masu muhimmanci, su ne wanda Ubangiji ya faɗa wa Annabi Yahaya alaihi salam, ya ce yana da aminci a wannan ranakun, kuma Annabi Isa alaihi salam shi ma haka, shi ne ce wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya. Annabi Isa alaihi salam da ya zo sai ce wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Wayannan ranakun suna da muhimmanci matuƙar gaske a gurin mutum, dan haka ake son waliyansa su kula da wannan ranar, abin da zai faru a cikinta. Mutum zai zo kamar yadda wani mawaƙi ke cewa waladatka iz waladatka ummuka bakiyan wan nasu hawlaka yadhakuna surura fa amal li nafsika an takuna idza bakau fi yawmi mautika dahikan masrura. Mahaifiyarka ta haife ka, a lokacin ta haife ka kana tsala kuka, su kuma ƴan uwa suna ta munna, suna ta dariya, ana ta guɗe-guɗe a wannan lokacin. Yace to fa in ka samu kanka a cikin rayuwa, to ka fa zage dantse, kai ƙoƙari ka jirkita wannan ranar, cewa ranar haihuwarka kai kake kuka, dangi na dariya, to ka yi iya ƙoƙarinka rana ta biyu mafi muhimmanci a gurinka ita ce ranar fita daga duniya. To wannan ranar ita kuma a samu akasin waccan, ka canja wancan tsarin, ya zama na ran nan kai ne kake murna ba ka son dawa cikin yan uwanka, su kuma suna kukan rabuwa da kai. To haka ake so mutum ya samu. Ita ce rana mafi muhimmanci a gurin mutum ta biyu, domin ita wannan rana ta haihuwa ita ce za ta ɗora mutum akan hanya albarkata, in ta ɗore za ta bi shi a tsawon rayuwarsa, za ta yi masa wato hanya da jan gora, a yi muwafaƙa a samu ya abun nan, a yi masa muwafaƙa ya samu har in ya zo rasuwa yi muwafaƙa ya cika da imani, domin abubuwan da mutum ya ba a cikin rayuwarsa su ne suke ba shi wannan damar. To in kuma ya cika da imani shi ke na ya arziki, gobe alƙiyama zai tashi cikin masu arziki kuma Allah ya sa mu na ciki. Yace lita'uda barakatuha alal mauludi hina buruzihi ila dunya, domin albarkarsa ta koma kan abin haihuwar yayin buruzihi, fitowarsa ila duniya, wannan duniyar. Shi wannan kalmar baraza, wato gwanayen larabci ne suke amfani da ita. Duk abin da aka ce baraza fita'i, amma ba zai sake komawa ba. Sabanin haraja, in yayi haraja yana iya komawa, haraja min baitihi amma zai koma, amma baraza min baitihi ba a amfani da ita a gwanayen luga, dan an yi fito ba zai dawo ba. Shi yasa Ubangiji yake faɗar wa inda suke tsoron yaƙi, ya ce in aka rubuta musu mutuwa, labarazal lazina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim, kaga ba za su dawo ba kenan, shine labaraza. To me risala ma da ya zo yake cewa abrazahu ila rifiqihi, kwararren masanin harshe ne ya fitar da shi zuwa gurin jin daɗin sa, ma'ana ba zai sake koma gurin da ya fito, shine mahaifar mahaifiyarsa. To shine nan shi ma Sheikh Allamatu Sudan ko Arabiya Sudan da ake faɗa, shine ya amfani da wannan kalmar hina buruzihi ila duniya, yayin fitowarsa duniya daga cikin mahaifiyarsa. Sai ce wala yarji'u fi zalika ila awaid ahli alwaqt. Shi mahaifi ko waliyin yaro da aka haifa a cikin lamarin haihuwan nan ba zai koma ba ila awaid ahli alwaqti, ya koma wa al'adun mutanen zamani wannan sa'i da al'adun mata. Sai shehu ya ce li'annahunna, domin su mata istakharna awaid radiya, sun riƙe waɗansu al'adu munana muta'addidatan masu yawa, ƙalla an tanhashira, wato ƙaranci za a iya samun iyakarsu, ba za su kirgu ba, sai dai kawai abin da ka gani. Sai ce khalafna fiha shari'ata, sun saba wa shari'a da wayannan al'adun. Dan haka kai waliyin yaron da aka haifa sai ka yi ƙoƙari ka ƙi bin sa akan wannan. Sai ce fa bagi, ya kamata Allah ya yarji'a ilaihinna, kar mutum ya yadda ya koma gurin su, wa in gadibna, ko da sun yi fushi da aka ƙi yin abin da suke so ɗin sai suka fusata, ya ce ka tsaya akan haka, fushin su shine mafi sauƙi akan fushin Allah. Aw ala ila hijrihinna, ko al'amarin zai kai zuwa ka kaurace musu, matan gida ne sauransu, namiji zai kaurace musu ifar da su. Sai ce shehu ce kai karu wallahi ma au ila firaqihinna, ko abin zai kai a sake su a rabu, ya ce wajibi ne sai an yi haka, saboda a wajen bin Allah ba a sassauci, ba mutumin da ake saurarawa. In Allah ya ce ga abin da yake so ya shar'anta, Annabi alaihi salam ya zo da shi, to masu raunin imani irin mu ne muke ganin sauƙi, wa'insu in suka ja aka ja, to wanda yake kan gaskiya sai ga gara ya haƙura ya kyala maɓannata su gaba. Shi sa ɓanna kullum take ƙara ƙaburi, take ƙara ƙarfi. Amma irin su nan wanda suke da ƙarfin imani kullum yardar Allah suke nema, fushin Allah suke tsoro, kuma ba sa buƙatar kowa ya goyi da bayan su in ba Allah subhanahu wataala ba. Dan haka su akan haka suke tafiya. Shi za in aka zo wurin haihuwa suka ce ga irin al'adar da suke so a yi wacce ta saba wa shari'a, ya ce dole ka ba za ka bi su ba ko da za su fushi, ko abin zai bayi zuwa kai kaurace musu a irin tsari na auratayya, aw firaqihinna, ko abin ya kai zuwa a rabu da su, to dole ne mutum ya haka. Sai shi li'anna silatar rahimi, domin sada zumunci inna ma tu'labu fi shar'i, a shari'a ana neman yanda ake sada zumunci na bil ittiba'i, da biyayya ga Annabi alaihi salatu wassalam, wal imtisali, da kwatanta umarnin Annabi alaihi salam, la bil ibtida'i, ba da hanyar biɗa da al'adun da mutane suka saba. To abin da yasa shehu ya ƙara faɗar wanda yake faɗar silatul rahimi, saboda ita sada zumunci ɗin nan ko shi sada zumunci abu ne wanda yake babba ba kankani ba. Saboda mu yanzu mun ɗauka sada zumunci sai in za a yi wani biki ka je, ko wata harka ta taso ta ƴan uwa ka je, ko haka muka ɗauka zumunci. To zumunci ya fi haka zurfi. Tun daga neman aure sada zumunci yake farawa, tun daga zaman aure sada zumunci yake farawa, tun daga wurin haihuwar ɗa sada zumunci yake farawa. Shi ku sada zumunci yana cikin abin da ma amara Allahu bihi an yusala, abin da Ubangiji ya umarnin lalle a sada shi. To idan ku aka yanke shi fa an shiga matsala, a shiga cikin ya kada una ma amara Allahu bihi an yusala, suna yanke abin da Allah ya umarci cewa a sadar. In mutum ya samu kansa haka fa, Allah ya ce ulaika lahumul la'anatu wa lahum su'ud dari, la'anta ta tabbata a kansu ko mummunan gida ya tabbata a kansu. Saboda ba abu ne mai sauƙi ba yanke zumunta. A wajen haihuwa da an kasance aka saba wa shari'a ka yanke zumuntarsa, wannan aya sai ta hau kan mutum, sai mutum shiga cikin ya kada una ma amara Allahu bihi an yusala, ya yanke abin da Allah ya umarci cewa a sadar. Lokacin da Allah ya gama halittar bayansa gaba ɗaya, zumunta sai ta tsalle ta dire, sai ta ce Ubangiji haza maqamul aizu bika min alqadi'ati, wannan muhalli ne na neman tsari a gurinka daga gurin akan yankewa. Sai Ubangiji ce menene? Ta ce ina jin tsoron kar a yanke ni. Sai ce kin yadda duk wanda isa da ki in sa shi aljanna, wanda ya yanke shi in saka shi a wuta? Sai zumunta ta ce da Allah na yadda shi na zartar. To saboda ka duk mutumin da ya kuskura ya taba wannan abin to ya shiga uku. To sai an tashi alkiyama, sai zumunta ta yi tsalle ta dire ta ce Ubangiji alƙawarin da kama lokacin da ka gama halitta, Allah ko ba zai saba alƙawari ba. To shi yasa da abin da zai bayar zuwa sada zumunci ake kore shi. Su ko nan malamai ne na gaske, Wanda suna ɗora bayan Allah al'umma na sama akan abin da za su ci riba duniyar su da lahira. Shi yasa ilimin su tankaɗaɗɗe wanda ya shafi kowa shi suke fito da shi ba hauma hauma ba. To don haka idan aka yi ƙoƙari aka bi irin waɗannan abubuwan da suka shirya, to za a yi arziki duniya da lahira. Sai ce fa zalika qada'ur rahimi, yin wannan abisa akan bid'o'in su na mata da camfe-camfen su yanke zumunta ne. Wa in kane da kullu bihi surur fil waqti, ko da farin ciki zai shiga a lokacin, in aka bi su yanda suke so za a yi farin ciki, hankali ya kwanta, su ji daɗi, to zumunta ta yanke, da zumunta ta yanke kuma an shiga cikin alaƙaƙai kuma. Sai ce famin ha, daga cikin abubuwan da suke munana wanda mata suke ida'amul mar'ati ashiya a najisatan, ciyar da mace abu masu najasa, aw ma la tahillu, ko abin da bai halitta a ci ba, idza asurat alaihal wiladatu, idan haihuwa ta yi mata tsauri, naƙuda ta dogon lokaci, to sai a dinga nemo wa'yansu abubuwa wanda suke najasa ne, a nemo kaza a jika, ko a nemo mahaifar jaka a jika, in ta jiƙa ɗauka a bata, shi kenan wai sai ta haihu nan da nan, ko biya ta ƙi fita. Abubuwa dai wanda suke marasa kyau na najasa, sai a ɗiba a ta kanda ma mace tana sha, a ce wannan ai sai ce wayo alalna bi anna zalika yuhawwinul wiladata, suna kafa dalilin cewa yin haka yana sauƙaƙe haihuwa, nan da nan sai mace ta haihu. Sai ce ho batilun la shakka fihi, wannan banna ce ba kokonto a ciki. To sai ba mu haske ce wasa ya ati ma yufa'alu laha, abin insha Allah abin da za a yi wa mace mai ciki in haihuwa ta nemi ta zo da tangarda, zai zo nan gaba, shi da kansa zai magana safi babu dibbi a babin likitanci, domin ƙwararru ne su ma a harkan magani. Saboda aka ce zai faɗa, za a jefa tsuntsaye da yawa da dutse ɗaya a wannan littafin insha Allah. Zai faɗi yadda ake mace mai ciki a babu ɗibbi insha Allah. Wayan bagi lil wali, sai ce ya kamata dai ga waliyin ɗan da aka haifa an ya khatara alƙabilata, ya zaɓa wa ɗansa unguwar zoma, ita ce ƙabila. Unguwar zoma ita ma tana da muhimmanci saboda amanar da Allah ya bashi ta ɗan, kuma ya umarce shi sada zumunci, to unguwar zoma ma sai ya zaɓa, sai an duba. To shine yasa zaka ga yanzu an shiga wani irin abu. Ya kamata a ce ungozomomi na asibiti wanda ake yin su midwives, wajibi ne su samu tarbiyya ta musulunci, su san yadda ake yi, ba tarbiyyar bature kadai ba. Saboda mafi yawan mutane a asibiti ake haihuwa su yanzu, wanda kwada duk wanda ka ji an ce da shi dan sitta a dai Kano a sani na, ko yar sitta, to an masa wata lamba cewa asibiti aka haife shi. Ko sai in yi rashin kunya sai ce ai dan sitta ne, haka ake cewa, wata yar sitta ce, wai asibiti aka haife su. So da ana ganin ya ɗebo wani wanji na turawa da al'adun da ba su dace da musulunci ba a can gurin haihuwarsa, saboda haka ake wannan. To haka ai bahaushe da musulmi ike yi. To sai ya zamana duk gaba ɗaya kusan yanzu haihuwar a asibitin ake. To wajibi ne ku tunda akwai haƙƙi na ɗa akan mahaifi wajen sada zumuncinsa, to dole ne mutane su hura wuta a zama an koyawa wato ƙawabil su ungozomomi tarbiyya ta musulunci, tunda in an kai ba za su bar mutum ya gaya ake ba, ko ba zai sharɗanta musu yadda za a yi ba. Amma mun yi zama akwai ka'ida shi a yi. In kuma a gida ne, to dole ne ya samu ita ungozoma ya ga yaya za ta yi, ta yi masa bayani, shine ce wai sa'aluha, kuma ya tambaye ta an kaifiyatu mubasharata halil mauludi, yaya za ta jibinci lamarin ƙaramin yaron, za ta karɓe shi, ya za ta yi masa, sai ya ji, saboda Allah zai tambaye shi akan wannan. Sai ce li'annal qawabila, domin su ungozomomi fi haza zamani, a wannan zamanin, tun fa zamanin su Shehu Abdullahi bai yake faɗa ba ma yanzu ba, qalla an yahfazna minan najasati, karanci suke kare kansu daga najasa, bal tubashiru daman nifashi, sai ta cabalbala jikinta da jinin haihuwar, wa gairihi da wani saminan najasati, da daga cikin najasa, ba ruwanta kawai. Sannan wata musul mauluda wa ma alaihi min libas bizalika, sai kuma ta daƙumi yaron da aka haifa da wannan jinin da kuma tufafin da suke jikin ɗan ma, sai ta daƙume su da najasar, ba ruwanta. To wata najasa da ta biyo baya bayan haihuwa za ta iya kama, za ta iya dankuma yaron da wannan, ya ce to ba ruwansu da min gairi gasalin najasati, ba tare da wanke wannan najasar ba, bil ma'i tahuri, da ruwa wanda yake mai tsarki mai tsarkakewa. In aka samu wani ruwa ko ba mai tsarki mai tsarkakewa ba ne, sun dai a zahiri su ga najasar ta wuce, Su ba ruwansu. Ya tafi wurin shari'a inda za ka sa wani ruwa wanda yake ya haɗu da sabulu ya fari fat, ka wanke najasa a ga babu ita, babu warinta, in ba da alma'ud dahuru ba ne a gurin Allah wannan najasa tana nan. Sai an sa alma'ud dahuru ce to ba ruwansu da wannan. Wace wa zalika la yajuzu, wannan ko bai halitta ba. Sai ce bal ba'dhunna, sai ce bari shashan su kuma yu'alliqna al-mauluda ma ta'allaqa bi asabi'ihinna minan najasa, suna shashafe wa yaron da aka haifa jaririn duk abin da yake hannunsa na najasa, duk wata najasa da ke hannunsa in ta gama ta yanyanke masa duk abin da yake hannunta na jini a jikin yaron za ta goge a cikinsa, a haƙarƙarinsa, a jikinsa, duk sai ta goge masa a jiki. To wannan ba daidai ba ne, wulakanci ne, an saba wa shari'a a wannan. Sai ce bi kazbihinna, da irin ƙaryar da suke yankawa fi anna zalika yanfa'uhu li kaza wa kaza, wai wannan abin da ake shafawa yaron na jini wai yana amfanin sa ta kaza ta kaza. Sai su kawo wata hujja da ce aka samu wannan jinin haihuwa aka shashafe wa yaron, ai yana samun kaza, yana samun lafiya, ne masa magani, har ma da wani wai maganin baki da ake, sai ta ɗauki yaron sai ta miƙa, sai a karɓa, sai a miƙo mata, sai ta sake miƙawa, wai wannan maganin baki ne. To kaga kuskure ne. To da haka dole sai an kula da abin da suke yi. Tashin kulawa da wannan shi ke haifar da abubuwa da yawa. Dan yanzu ka ga da yawa akan rashin ilimi, idan mace tana da ciki ta haihu ta mutu, shikenan sai su kisan kai. In ta mutu, mace ta mutu, kamar yadda tambayar nan da nake cewa Shehu Usmani yana yi cewa wace alola ce ake yin ta in an yi bacci ba ta karewa, an shiga ban daki an boli ko ɓangare ba ta karewa, ita ce alolar da ake yin an samu janaba. To shine sai ke cewa a ina ne kuma mutum zai mutu kuma ya haramta a je a binne shi sai an yi sauraron wani ya mutu. To wannan shine mahallin mace mai ciki ta mutu, to ba dama a je a binne ta sai an tabbatar dan cikinta shi ma ya mutu. In ba a tabbatar ya mutu ba ka ja ka binne ta, an yi kisan kai, an kashe ɗan cikin. To jahilci ya sa mata da yawa, mace za ta mutu tana da ciki sai su yi mata wanka, ɗan yana motsi su haɗa, sai a je a binne shi, sai an dawo ana ta hira kuma bayan wajen kwanaki ce Allah sarki ɗan cikin nan lokacin da ana wanka yana ta motsi, sun kashe rai, kuma jahilci ne. To saboda haka dole ne sai an kula a wannan, sai an saurara shi ma lokacin ya mutu sai a abin nan ɗinsa. To a yanzu da yake an samu ci gaba, akwai amaliya kaisariya, shine surgical operation wanda likita yake yi. To in ta mutu tana da ciki akwai buƙata a kai ta asibiti cikin gaggawa, sai su maza su yi aiki su cire ɗan, sai a adana shi, ita sai a zo a binne ta. To amma a ƙasashenmu na tukururu Afirka, maƙetata wanda ba sa ƙaunar ƴan uwansu, in ka je asibiti mai kwansu kula sai a zazzage ka a ci mutuncin kan ba a yi sa'a ba kafin a karɓa a yi wani abu ma shi ma ɗan na ciki ya mutu ɗin. So da nan ƙasar babu zancen kulawa da haƙƙin ɗan adam da kula da lafiyarsa ko ransa a cece shi. Ko ne ka gan shi yana aikinsa kurin abin da ya dame shi a gabansa shine a gabansa, amma ba yayi wani aiki dan ya zama ya hidimtawa ɗan adam ya cece shi daga wani abu ba, sai nadiri a ciki ake samun haka. Amma hukuncin shari'a ne dole sai an kula da wannan. Sai ce fayan bagi fa ya ta'ayyanu an ya tahaffaza min zalika, ce ya zama ya ayyana ya zama wajibi kenan akan waliyin abin da aka haifa ya kiyaye min zalika daga wannan shafawa yaro najasa ko wani abu da za a ce shine maganin baki. Sai ce wa kaza kullum man yatanawalul mauluda, haka nan duk wanda zai taba yaron ya ɗauke shi sai an kula da wannan. Ba za a ce wai a daukewa a miƙa wancan shi kuma ya karɓa shi kuma ya dawo da wannan a sake miƙawa shi shikenan baki ba zai same shi ba. Baki ko ba ruwan wani, ba ruwansa da wannan abin. Abin da kurin ake buƙata shine a samu a yi masa hirji da ayoyi na Alkur'ani, haka ake yi. Kuma wannan abin yana damun mu a yanzu saboda duk ba mu damu da abu ba, da yaro an haife shi an ga ya fiye kuka yana wa'yansu abubuwa, shikenan ba abin da za a sai a ci a tafi a kai shi asibiti, sai a ta dura masa magunguna kuma ya ƙi denawa. Su so da duk da ka muke zaune harkar bature kawai muka nemi mu sani, amma ba mu san haƙiƙanin rayuwar mu ba. Rayuwar kowa tana cikin musulunci inda Allah ya shar'anta ta da kansa. Idan yaro aka ga yana yawan kuka, in ka je likitoci ƙwararru da suka san tsarin shari'a, daga an je yaro yana yawan kuka suka kalle shi ba sa rubuta, sai da ya rubuta dan wani abu na relief kawai sai ku je ku dinga yi masa ayat fadaki da nashi. Yawan karanta littattafai likitocin ƙasashen Laraba suke haka suke, da an je mahaifi ku nasu uku ta tofa yaro kulhu da daddare sai ta bacci.
Daman baki ne wani a gurin barka da ake zuwa, wannan ta ɗauke shi da an ɗaka, kai wannan yaron kamar ɗan wata kaza, saboda wannan bakin yana da hatsari. Dama yanzu nan raƙumi duk girmansa baki sai jefa shi a tukunya, yanzu sai ga lafiyayyen mutum ya wuni a kabari. Baki hatsari ne da shi. Annabi da yana cewa da akwai abin da yake fin ƙarfin kaddara, to da sai a ce baki zai fi ƙarfin kaddara. Hadarin gaske ne da tanka abu. Mu kuma yanzu so da ba ma iya bakin mu, muna da shege kafirin surutu, dan surutun mu kafirin surutu ne. Da haka kurin ba gaira ba dalilin zamu ce yana faɗin maganganun da ba su dace ba ko ba a ce masa eh ba. Da an ga yaro ce wannan yaro sai ka ce dan wata uku, shikenan sun dira masa baki. Wanda an buɗe ce wannan yaro ya fiye kankanta, waye sa ku? Ko a ce wannan yaro kyakkyawa ne, ko kaga ta yabo wani yaro mummuna da wani hanci kamar kaza, shikenan duk wannan abin da suke faɗa illa ce. Sai gana sai yaro ya kamu da rashin lafiya yana ta fama, za a je ta dura masa magunguna, ba kuma maganin abun ba ne, baki ne. Da an masa falaki da nasi da kulhu wallahu, shikenan sai ya warke. Yace yan bagi lahunna tasmiyata inda zalika, ya ce ya kamata gare su a tasmiyata bismillah inda zalika yayin wannan, li'annaha mashru'a.